Abin da ya kamata a yi shine a sa ministry na harkokin addinai da kuma masarautu, domin ta haka za a samu shi mai sarauta, in dai har gwamnati ta yi vote na kuɗi domin a kafa tattaunawa tsakanin waɗanda suke da sabane da juna, to za a sami zaman lafiya.
Rabaran Ishaya Kunama kenan a yayin da yake ƙarin haske dangane da kiran da suke yi ga shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ne samar da hukumar kula da harkokin addinai domin magance mafi yawancin matsalolin arewacin Najeriya. Kuma dai kiran nasa ya zo ne a yayin taron masu ruwa da tsaki da ƙungiyar kare muradan arewacin Najeriya, wato Arewa New Agenda ANA, ta shirya domin nemo hanyoyin daƙile talauci da ma matsalar tsaro da ta addabi arewacin Najeriya. Rabaran Kunama ya ƙara da cewa babu shakka watsi da aka yi da malamai da sarakunan gargajiya shine asalin ƙaruwar matsalolin arewacin Najeriya, kuma shine kaɗai hanyar magance ta.
Domin duk wani wanda yake bako a gari, sarki dole ya sani ko ina ne dajin ma akwai mai shi. Su za su tattaunawa neman zaman lafiya tsakanin al'umma. Shi mai mulki zai yi mulki lafiya, mai noma zai yi nomansa lafiya, mai kiwo zai yi kiwonsa lafiya, arzikin nan da muke magana zai tabbata. Domin ta haka za a samu shi mai sarauta, in dai har gwamnati ta yi vote na kuɗi domin a kafa tattaunawa tsakanin waɗanda suke da sabane da juna, to za a sami zaman lafiya.
A nasa ɓangaren, tsohon gwamnan jihar Bauchi Alhaji Isa Yuguda ya buƙaci dukkan masu ruwa da tsakin arewacin Najeriya da su ƙara zage dantse domin nemo hanyoyin daƙile talaucin da ma matsalar tsaron da ta addabi yankin.
Matsayin da muka samu kanmu a ciki yanzu, akwai abubuwa da yawa wanda in ba an gyara ba, yanda muke yanzu mun taru a nan muna ƙoƙarin ba wa shi shugaban ƙasa shawara matakai da za a ɗauka don talauci a arewa da kuma Najeriya gaba ɗaya a soma yakansa. Ya kamata masana addini, ɗan uwanmu Kiristan da Musulmi, pastors da limamai, su san yadda za su haɗa kan arewa ta hafin addini. Don zaman lafiya a cikin Bible da zaman lafiya cikin Kur'ani kusan duka ɗaya ne.
Sanata Abubakar Ahmad Mu'alli Yitse shine shugaban ƙungiyar kare muradan Arewa, wato Arewa New Agenda, ya bayyana makasudin shirya wancan taro nasu.
Poverty nan fa, in za mu kawar da shi, gwamnati tana da role, mutane ma suna da role, yan kasuwanmu suna da role, kowa yana da role da zai iya yi. To su ne roles din ne da abin da za a yi a kawar da wannan talauci shine yanzu ake tattaunawa ciki. Shi yasa muka nemi kowa da hukuma kan ko da yaushe in ta an kakkafa ta tana da abin da za ta yi, amma dole ne mu duba cewa in an kafa ta a tsarin da aka kafa, an tabbatar kuma tsarin da aka yi dole ne zai taimaka. Kowa ya sani da a arewa sarakunanmu suke lura da security, su suka san kowa da kowa, wanda ya shiga gari, wanda ya fita daga mai anguwa. To kaga shine yake son magana cewa in an dawo da wannan, a haɗa malamai da sarakuna da me su tabbatar abubuwan da shafi arewa a mayar shugabanninmu kamar da yake da yake cewa in an yi hukuma kaga yana da amfani shi ma.
Taron dai ya gudana ne a babban birnin tarayya Abuja, ƙarƙashin jagorancin tsohon sakataren gwamnatin tarayya Alhaji Yayale Ahmad, inda ya sami halartar tsaffin gwamnonin Arewa, tsaffin 'yan majalisu da masu ci, ƙungiyoyin sa kai da ma ɓangarorin masu faɗa aji na arewacin Najeriya. Rahoton kenan, Bashir Ahmad Gasau daga nan GTR Hausa.